Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Insha Allahu, kamar yadda muke faɗa muku, yau kuma gashi mun zo muku da sirri na layar ɓata, amma wanda ake haɗa shi da salak ɗin kwaɗi. Insha Allah wannan sirri ne wanda insha Allah in dai maganar ɓata ne, in abu ya zo na tashin hankali ko a ɗaga bindiga a buga ruwa ya zuba, ya zamana kafin ma ta tashi ta fashe, ko kuma ya zamana in mutum ya biyo ka wanda zai cutar da kai, ko ya zo gidanka ko ya biyo ka inda kake, nan take ka ɓace, ko kuma gidan ya zama ruwa, ko kuma ya zamana in bindiga ya nuna ka da ita bindigar ta lalace, in ya ɗaga kwalaba ko wani abu ya kawo maka, kafin ya kawo gare ka ya zamana ta watse. Haka in ƙarfe ne mutum ya ɗaga, kafin ya kawo ma ya zamana ƙarfen ya watse. To insha Allah wannan shine sirrin da muke ta faɗa muku na salak ɗin kwaɗi. Kamar yadda wani ɗan uwa ya ce a ƙara maimaita sirrin, to insha Allah gashi ma mun fito da shi, kuma za mu faɗi hanyoyin shi, hanya ɗaya zuwa biyu zuwa uku insha Allah. To da farko ana zuwa ranar Lahadi, ana tafiya babu takalmi a ƙafa. Inda wani abu da ya shafi ƙarfe a jiki duk ana ciccire shi, ko da links ne ko maɓalli, ana zuwa da riga ne mai maɓallin roba. To idan mutum ya tafi ranar Lahadin nan zai je ya ɗebo wannan salak ɗin kwaɗin, amma idan ya je gurin salak ɗin kwaɗin zai yi bismillah ne, sai ya sunkuya, sai ya cire shi ta baya. Idan ya cira ta baya sai ya miƙa wa hannun dama ta riƙe da hannun hagu, sai ya dawo da shi gaban shi sai ya ajiye, sai ya kuma tafiya sai ya ciro wani, a haka dai har ya tara gwargwadon wanda yake so. To idan mutum ya tara wannan, zai zo ya samo, zai rubuta wa alanna lahul hadid, ana rubuta shi ƙafa 111. Sannan daga nan mutum zai samo ƙwan makwarwa. Idan mutum ya samo ƙwan makwarwa, zai je ya samo kattakara, sassaƙen kattakara. To shi zai jiƙa, zai wanke wannan wa alanna lahul hadid ɗin. Idan ya wanke, zai zo ya ɗan zuba a wannan ruwan kaɗan, sai ya haɗa da shi wannan salak ɗin kwaɗi, sai ya jajjaga. Idan ya jajjaga shi, to shikenan. Idan ya bushe, to sai mutum ya samu wannan ƙwan makwarwa sai ya ƙara zubawa, sai ya zuba a cikin wannan rubutun, ragowar rubutun. Idan ya zuba a cikin ragowar rubutun, zai ɗebi wannan garin maganin kaɗan sai ya zuba. Idan ya zuba, wanka ake da shi. Billahi azimu, wanda ya bi wannan ƙa'idojin yau sai ɓadda dabo. Yana nan wani abu wanda ya ka gan shi yana yawo a kan ruwa zir, yana gudu, to har da shi ake samuwa, sai haɗa da wannan ƙwan makwarwan sai a dake su. Idan aka dake da wannan salak ɗin kwaɗon, ko guda ɗaya aka samu, a wasu suna ce mishi kuɗau, ko guda ɗaya aka samu aka haɗa aka kirɓa aka daka, to insha Allah daga nan sai a zuba a cikin, sai a ebi garin in ya bushe a zuba a cikin wannan ruwan magani. To nan take da Allah wanda zai amfani da wannan abin ya gwada zama akan kwano ko ƙarfe ya ce zai wankan nan, wallahi kana zuba ruwan a jikinka, wallahi wannan kwanon nan take zai narke ya zube, nan take zai zube ya lalace. Wannan magani ne na bindiga, kuma da Allah inda wanda yake da bindiga ya gwada ɗora bindigar akan wannan rubutun ya yayyafa garin maganin, wallahi nan take bindigar za ta zube ta koma cikin wannan ruwan. Wannan sirri in ba mu bayar da shi don mutane maɓarnata su yi amfani da shi ba, mun bayar da shi saboda yanayin yadda ƙasa take, kuma muna addu'a muna fata Allah ya kai wannan sirrika hannun ma'aikata wanda ya shafi DSS ko 'yan sanda ko SS ko sojoji ko wasu mutane da suke aiki don taimakon ƙasa. Kuma ba mu yafe ba ga duk wanda mutumin da ya ɗau wannan babban sirri namu ya ba wa mutumin da ya san ɗan ta'adda ne ko kuma maɓarnaci ne. Kuma ko da kai kanka kai dan ɓarna, wannan sirri ba mu yafe ba, kuma insha Allah mun yi addu'ar da ba zai yi maka ba. Amma wanda duk ya ɗau wannan sirri da kyakkyawar manufa kuma dan ya kare lafiyar shi ko ya kare dukiyar shi ko ya kare garin shi, kuma kana iya ba wa mutanen garin ku su yi amfani da shi. Shi dai samun garin mai yawa shine abu mai wahala, amma aka samu aka rubuta wa alanna din, ko da mutane sun kai guda 10, insha Allah ana iya rarraba ruwan, kowa a bashi gwargwadon yadda zai iya wanka, sai a bashi garin maganin ya zuba, sai a yi wanka akan baƙin yadi. To insha Allah wanda duk ya biyo ka, wannan ba duhu ne, layar ɓata ne, ko in ce magani ne na ɓata sadidan insha Allah, kuma a jarraba shi ko yanzu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.